نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci na mai albarka, lokacin da muke karatun wannan littafi mai daraja na Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda muna cikin babi da yake magana akan falalar azumi. A wancan sati mun ji bayani game da matsayin daren Lailatul Qadri da kuma tsayuwa a daren Lailatul Qadri da kuma sallar tarawihi da ake a cikin Ramadana. Yau kuma insha Allah muna shafi na 84, wanda za mu ji bayani insha Allah game da matsayin azumin sittu Shawwal. Malai shi fadlu itba'i Ramadana bi sittin min Shawwal, falalan da ke magana, babin da ke magana akan falalar bayan an yi azumin Ramadana mutum ya azumin kwana 6 a bayan Ramadana. Rawa Muslimun an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Imamu Muslim ya rawaito hadithi daga sahabi Abu Ayyuba al-Ansari, Allah ya dada shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwalin kana ka siyami dahari. Wanda ya azumin wata Ramadana sannan ya bi bayansa da azumin kwana 6 a cikin watan Shawwal, zai samu lada kamar wanda ya azumi na shekara guda, kamar wanda ya azumi na shekara guda. Rawa Ibn Majah wasahahu Albani an Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Majah ya fito da hadithi wanda Imam Albani ya inganta hadithin. Hadithi ne daga Thauban, maula na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya jiwo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu qala, cewa shi manzon Allah sama ya ce, man sama sittata ayyamin ba'da al-fitri, wanda ya azumin kwana 6 bayan ya sha ruwa daga gama azumin watan Ramadana, kana tamama sana, wato ya cika masa azumin shekara guda kenan. Domin me? Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha. Domin duk mutumin da ya aikin alkhairi guda ɗaya, lada 10 za a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya aikin alkhairi guda ɗaya, za a bashi lada guda 10. Idan ya yi niyan aikata alkhairi bai samu daman aikatawa ba, za a ba shi lada ɗaya na niyya. Akwai lada ɗaya za a ba shi na yayi niyya amma bai samu dama yayi ba. In ya samu dama yayi, Lada 10. An bai samu dama ya yi ba saboda kyakkyawan niyyarsa, za a ba shi lada ɗaya. Idan mutum ya niyyar saba ma Allah, sai ji tsoron Allah sai ya bari, za a ba shi lada ɗaya. In kuma ya saba ma Allah ya aikata, za a ba shi zunubi guda ɗaya. Shi zunubi ba a ninkawa, shi guda ɗaya ake bayarwa. Aikin alkhairi ne, idan mutum ya yi ɗaya sai a ninka masa lada sau 10, saboda ana son mu shiga gidan aljanna. Allah ya samu dace. To shi ne wani malami ke cewa Allah wadaran mutumin da ɗai-ɗai da ake bashi na zunubi ya rinjayi goma-goma da ake bashi na lada har ya tafi gidan wuta. Idan ya aikata laifi ɗaya, zunubi ɗaya ne. In ya aikata laifi ɗaya a alkhairi ɗaya, lada 10 ne. Amma a ranar lissafi, ran da aka zo aka yi hisabi, a samu ɗai-ɗai ɗin nan sun fi goma goman da ya aikata, saboda ƙarancin aikin alkhairi da yake yi. Akwai yawan sabon Allah, babu kuma yawan aikin alkhairi. Allah kiyaye. Saboda haka rawan Nasa'i, Imamun Nasa'i shi ma ruwaito hadithi, wa sahahu al-Albani, mal Albani ya inganta hadithin shi ma, an Thauban, daga Thauban radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama kala, daga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, man sama Ramadana, wanda ya azumin wata Ramadana, fa shaharun bi ashrati ashhurin, wannan wata ɗaya da ya yi yana azumi, to kamar ya yi azumin wata 10 ne. Idan ya zo azumin sittu Shawwal kuma, wa siyamu sittati ayyamin ba'da alfitri, yin azumin kwana 6 a bayan an sha ruwa, shi kuma fadhalika tamamu siyami sana, ya zama ya yi azumin shekara guda kenan. Idan ka ɗauki kowane aiki ɗaya lada 10, ga mutumin da ya azumin rana ɗaya, kaga yana da lada 10 kenan. To yanzu a wata ya samu lada nawa kenan? 10 so 30 ya samu nawa? 300 ko? Nan kuma ya zan azumin kwana 6, kowace rana lada 10, 10 so nawa kenan? 10 so 6 ko? Ya zama nawa? Sai ya zama 60. Can ga 300, nan ga 60, in an haɗa ya zama nawa? 360, kwanakin shekara kenan. Shi ne ma'anan hadithin ya yi azumin shekara guda. Malamai suka ce ko da azumin wannan shekara ya tsaya a kan kwana 29, duk da haka za a cika masa. An yi lissafi a kan 30 ne, amma ko da kwana 29 aka ga wata, hakan dai za a baka lada ɗin, ladan shekara guda ɗin dai za a baka. Malamai suka ce wannan kuma mutum yana samu ne idan duk shekara yana yin azumin sittu Shawwal. Wasu malamai haka suka ce, amma yana yin wata shekara bayan wata shekara, to ba zai dace da wannan ba. Amma abin da yake nuna a zahiri shine kowace shekara ai lissafinta daban, ko kowace shekara lissafinta daban, don za ku iya jin waɗannan maganganu daban-daban daga malamai. To wannan kenan. Sai azumi na gaba, fadlu siyami yaumi Arafa, falalan yin azumi a ranar Arafa. Rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito, an Abi Qatadatul Ansari, Daga sahabi Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama an saumi yaumi Arafata, game da matsayin azumi ranar Arafa. Wanda ya azumi ranar Arafa me zai samu? Faƙala, sai ce, yukaffiru sanatar madiyata wal bakiya. Azumin Arafa yana kankare zunubai na shekara biyu, zai kankare zunubin shekarar da ta wuce da wannan shekara da ake ciki wadda ta kusan karewa. Domin ran da aka yi azumin Arafa, ana Arafa 9 ga wata ne na Zulhijja ko? Kun ga a lokacin nan shekara ta rage kwana 21 ta kare. Saboda haka yanzu in yi azumin Arafa wannan shekara, wannan kwana 21 kamar bonus ne a gurinsa, an riga an masa gafara tun kafin shekara ta kare. Wannan azumin Arafa yana bayar da wannan lada. Rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito, wa hassanahu, ya inganta hadithin, ya ce hadithin yana da matsayin hasan. An Abi Qatada, shi ma dai daga Abu Qatada al-Ansari, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, siyamu yawmi Arafata, yin azumin ranar Arafa, inni atasibu alallahi, ina sa ran Allah madaukaki zai ba da lada ga wanda ya azumi ranar Arafa, an yi kafira sanatin lati qablahu wa sanatin lati ba'dahu. Ina sa ran azumin Arafa zai kankare zunuban shekara da ta gabata da kuma shekarar da ake ciki wadda za ta kare a bayan azumin Arafa. Domin ran da aka yi azumin Arafa ba riga an cika shekarar ba, akwai sauran sati 3. Ita mutum yana cikin wato samun gafara kenan. Rawa Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito, wa sahahu al-Albani, mal Albani ya inganta hadithin, ita hadithi ne sahihi. An Qatadata, daga shi dai Qatada ɗin nan Ibn Nu'man, Qatada ibn Nu'man al-Ansari, kala yace samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya kulu, yana cewa, man sama yawma Arafata, wanda ya azumin ranar Arafa, wanda ba alhaji ba kenan, domin alhaji baya azumi a ranar Arafa, gufira lahu sanatun amamahu wa sanatun ba'dahu, Allah zai gafarta masa zunubin shekarar da ta gabaci wannan Arafa ɗin da kuma shekarar da ta zo bayan kwanakin Arafa ɗin, wato shekarar da ta wuce kafin wannan ranar Arafa da kuma kwanakin da suka rage na bayan Arafa. To kun ji matsayin azumin Arafa li ghairil hajj. Na gaba shine fadlu siyam yawmi Ashura, falalan azumin Ashura. Ashura shine 10 ga watan Al-Muharram. Rawa Muslimun, Imam Muslim ya ruwaito, an Abi Qatadatul Ansari, Daga sahabi Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su'ila, cewa manzon Allah sallallahu an tambaye shi an saumi yawmu Ashura, game da matsayin azumin ranar Ashura, ranar 10 ga watan Al-Muharram. Waƙala, sai ce, a tasibu alallahi an yi kafira sanatar lati qablahu? Ina saran azumin Ashura yana kankare zunubin shekarar da ta gabace shi. Azumin Ashura a shekarar da Annabi su sama hijira zuwa Madina, bayan kamar wata 7 zuwa wata 8 aka shiga sabuwar shekara. To a lokacin ne sai aka zo aka ba shi labari, kamar da Abdullahi dan Abbas a hadithin Imamu Bukhari da Muslim, cewa an zan ba shi labari cewa Yahudawan Madina yau suna azumi. Sai manzo da sama yake ce, azumi me suke yi? Suka ce suna yin azumi ne saboda samun nasarar Annabi Musa alaihi salam a kan Fir'auna, shi sa suke azumi a irin wannan rana. Sai manzo da sama yake cewa mu muka fi cancantar mu nuna girmamawa ga annabin Allah Musa alaihi salam. Saboda haka ma'aikin Allah sai umarni da ɗauki azumi a wannan ranar, a je a sanar, a ba da shela, a bi titi titi ana sanarwa a ɗauki azumi. Rana tsaka wasu sun karya, wasu ba samu abin karyawa ba, aka ba da umarnin a ɗauki azumi. To shine wannan ranar sai aka yi azumi. To sai ke cewa idan shekara ta zagayo za mu ɗauki kwana ɗaya mu ƙara da shi, yawman qablahu aw ba'dahu, rana ɗaya gabanin Ashurar ko rana ɗaya bayan Ashurar. Manzal sama shi yayi ya faɗa, amma a hadithin Bukhari da Muslim cewa kafin shekarar ta zagayo shi na aka saukar da azumin watan Ramadana. Akwai wani hadithi na Sai da Aisha wanda Muslim ya fito da shi, shi kuma yana cewa a rasuwar ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma hadithin da aka fi rinjayarwa shi ne na cewa Ramadana aka saukar, domin a shekaran farko ne aka yi wannan. To kaga wancan hadithi na Sai da Aisha wanda Imam Bukhari ya fito da shi da Muslim, wato shi ya fi tabbatar da labari ɗin. Saboda haka sai muke yin azumin Tasu'a da Ashura. Da ya ce kwana ɗaya kafin Ashura ko kwana ɗaya bayan Ashura, yanzu kaga wanda aka fi ai shine kwana ɗaya kafin Ashura. Sai muka san cewa Tasu'a da Ashura ko shi ya fi shahara akan Ashura da me da hadi ashar kenan ko 10 da 11, 9 da 10 shi ya fi shahara, shi ya fi shahara. Sai falalan azumi a watan Sha'abana. Rawan Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito hadithi, wa sahahu wa hassanahu al-Albani. Imam al-Albani ya inganta hadithin an Usama ibn Zaidin, daga sahabi Usama dan Zaid, Allah ya dada su. Kala sai ce, qultu ya Rasulallah, Ya ce, ya ma'aikin Allah, lam araka tasumu shaharan min ash-shuhuri ma tasumu min sha'aban. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ban taba ganin kana yawaita yin azumi a wani wata ba irin azumin irin yadda na ga kana yi a watan sha'aban. Kala, sai ya ce, zalika shaharun ya gafulun nasu anhu baina rajabin wa ramadana. Sai ce wani wata ne wanda mutane sukan kau da kai game da shi, ba a fiye yin azumi a cikin watan sha'aban ba. To shi sa shi kuma yake son ya raya watan sha'aban, ya zamanto azumi a ciki ya fi yawa. Da mutane suna yin azumi har zuwa watan Rajab, amma sha'aban ya zo sai a ɗauka bare a huta domin kada a shiga Ramadana da kasala. Ya zama watan sha'aban kamar wata ne na hutu. Shi kuma manzala sama sai fi yin azumi a watan sha'aban ɗin, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce huwa sharun turfa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin. Wata ne wanda ake ɗaga ayyuka zuwa ga Ubangiji, Ubangijin talikai. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana sa'imun. Sai nake da buƙatar a ɗauki ayyuka na zuwa sama ta tare da azumi, a ce akwai azumi a cikin abin da na aika da shi, ga azumi, ga sadaka, ga sallar dare, ga karatun ƙur'ani, ga wane ne. Kaga do a ce kwanakin da ake kayan ka aje ajiye ma, a ce ka yi cefene da yawa, ka yi cefene da yawa, kayanka sun fi ƙarfin ɗan dako, sun fi ƙarfin pickup, tirela ka je ka sayo. Mutumin da ya je cefene tirela guda ƙaramin mutum ne? Ba ƙarami ba ne a yi. To a ce cefeninka ba ƙaramin cefene kai ba. To shi sa mu dage mu yi ta tara ayyuka, ana ɗauka ana kaiwa sama, ana ajiye mana. Allah ba mu iko. Fa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim hadithi daga sai da Aisha, Allah ya da ita, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasumu hatta naqula la yuftiru. Ma'aikin Allah kan yi azumi a jere ya yi ta yi har mu ɗauka ma zai azumci watan gaba ɗaya, ba zai rage komai a ciki ba. Wa yuftiru, wani lokacin kuma zai sha ruwa ya ajiye azumi, ya daɗe bai yi azumi ba, hatta na ƙula la ya sumu, har mu ce ba zai sake yin azumi ba. Ta ce duk da haka, fa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama istakmala siyama shaharin illa Ramadana. Amma ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin wata guda gaba ɗaya ba an ba Ramadana ba. Wa ma ra'aituhu akthara siyaman minhu fi sha'abana. Ban kuma taɓa ganin azumin da ya yawaita yin watan da ya yawaita yin azumi a cikinsa ba irin sha'abana. Wato ya fi yawaita yin azumin nafila a cikin watan sha'abana, amma baya yin azumin watan gaba ɗaya. A wani hadithi na sai da Aisha ta ce kan yi ya rage 'yan kwanaki kaɗan. A wani hadithi kuma aka ce yakan yi kamar rabi, wani kuma suka ce kan haura rabi kaɗan. Ma'anan yana yi sama da rabin watan gaba ɗaya. Wannan kenan azumin sha'abana kenan.
Fadlu siyamu shahrullahi Muharram, falalan yin azumi a watan Allah da ake kiran shi da suna al-Muharram. Al-Muharram da aka sai watan Allah, sauran ma watannin Allah ne. Wannan abu ne na bayyana darajan wato wani wata da annabi ya kira shi da suna watan Allah, amma kowa ma na Allah ne ai ko? A ce bawan Allah, ai akan ce bawan Allah ko? To wane ne ba bawan Allah ba? Kaga dukkan mu bayan Allah ne ko? Amma sai ka ji an ce Allah sarki wani kenan, bawan Allah kenan. Wato kaga kamar ya fita daban kenan a cikin bayan Allah, yana da waɗansu abubuwa da ya bambanta da sauran bayan Allah. To da aka ce ma al-Muharram watan Allah kenan, wato in ka bincika za ka samu akwai wani abu a cikin watan wanda babu shi a sauran watannin, wanda za mu zo mu ji shi a gaba. Rawa Muslimun an Abi Hurairata radiyallahu anhu, Imam Muslim ya ruwaito hadithi daga Abu Huraira, Allah ya dada shi, kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya ce, afdalus siyami ba'da ramadana shahrullahi Muharram. Azumi wanda ya fi kowanne falala bayan Ramadana to shine azumi na cikin watan Allah da ake kiransa da suna al-Muharram. Wani wata ne a cikin al-Muharram? Ba shine abin Ashura ba? Shine Ashura. Me yasa aka ce shi fi kowane azumi falala? Saboda shekarar da aka je Madina, sanda manzo Allah ya ce a ba da sanarwa kowa ya ɗauki azumi, azumin Ashura a wannan shekarar, a wannan ranar tana matsayin me kenan? Tana matsayin farilla ko? Tana matsayin farilla. Don a lokacin mu bamu da azumi namu ayi sai wannan, tunda manzo Allah ce kowa ya ɗauka, to wannan umarni da ya bayar aka ce to azumin wannan ranar ya zama farilla kenan. To amma daga wannan shekarar, shekara ta zagayo aka saukar da Ramadana, to sai aka sauke matsayin Ashura daga farilla, sai ta koma me? Me ta koma? Ta koma nafila. Haka ne? To me yasa ta fi sauran nafilfilin daraja? Saboda me? Ta taɓa zama farilla. Ta taɓa zama farilla. Ana ganewa? Yanzu shugaban ƙasa Buhari, a yanzu ba shine shugaban ƙasa ba, ba ya sauka ba, ya zama kaman wa? Kaman sauran 'yan ƙasa. To amma yanzu matsayin mu ɗaya da shi, tsohon shugaban ƙasa. Misali na kawo, an gane aiko? To kaga saboda haka Ashura za ka ce masa tsohon me? Yawwa, tsohon farilla. Duk kuma sauran azumi gaba ɗayan ba Ramadana ba, in ba na kafara ba, ba wanda za ka ce masa azumin nafila dai, ba wanda ya taba ansa sunan farilla sai Ashura. To malamai suna gani da wannan ne sa aka ce shine mafificin azumi, domin ya taba zama akan kujeran farilla aka sauke shi. Ba azumin da ya taba hawa wannan kujerar in ba Ashura ba. Wannan kenan. Waɗansu malamai kuma suna ganin da aka ce shahrullahi Muharram, wato ana son a yi ta azumi a cikin waɗannan kwanakin kenan, a yi ta azumi a cikin Almuharram. Wasu kuma suna ganin An ambaci haka ne har yanzu dai ana magana kan Ashura ne, Ashura ake magana, ba wani abu daban ba, ba wani abu daban ba. Afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi al-muharram, wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul laili. Sallah kuma mafi daraja da za ka yi to shi ne ita ce sallar dare, banda farilla. Sallah mafi daraja ita ce sallar dare. Sai farlu siyami yawmul ithnaini wal khamis, falalan azumin Litinin da Alhamis. Rawa Muslimun an Abi Hurairata radiyallahu anhu, Imam Muslim ya rubuta hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallama yana cewa tu'radul a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnaini, ana ɗaga ayyukan bayi a kai ma'ajiya inda ake ajiyewa a duk ranar Alhamis da duk ranar Litinin. Abinda mutum ya yi a ranar Talata, Laraba, Alhamis, sai a tattara a je a ajiye mar. Sallan farilla nawa ka yi a cikin waɗannan kwanaki guda uku? Sallan nafila nawa ka yi? Azumi nawa ka yi? Sadaka nawa ka yi? Karatun Ƙur'ani nawa ka yi? Zikiri nawa ka yi? Shi na zo nake cewa wani ya yi cefe ne mai yawa ko wani kuma ya yi kaɗan. Wani idan an tashi ka ayyukansa, mala'iku za su yi masa babban kaya aje a ajiye mar, aje a ajiye mar. An ce Annabi Adam alaihi salam akan nuna masa ayyukan da muke din, a ce ga 'ya'yanka na suna aiko da kayansu ana ajiyewa, yana gani yana murna yana farin ciki, ce ga kayan wani nan, shi ya ɗauko wannan dila, ya yi ne ya yi oda, ya ɗauro manya-manyan kaya. Wani kuma sai ka samu ɗan ƙullo ne kawai an yi sama da shi, an kai masa, an jan aje masa. To saboda haka ana kaiwa duk Litinin, a duk Talata zuwa Alhamis, Talata, Laraba, Alhamis, wathnaini, sai kuma ranar Litinin sai a ɗauko aikin Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, sai nan ma sai a kai maka je ajiye maka. To kaga wannan ba ƙaramin abu ake mana ba. Waɗansu malamai suka ce idan aka kai ya kai na sati 4, to sai a tattara kuma sai a je a ajiye inda ake ajiye na wata ɗaya. Na wata ɗaya kuma idan asusun ya cika ya kai 12, sai a kai inda ake ajiye na shekara kuma. Mataki-mataki ne haka za a ajiye ma kayanka, babu abin da zai ɓata daga ciki ba. Yanzu kana cewa subhanallah, ya shiga cikin kayan, ya shiga. Ba abin da za ka faɗa wanda ba abin nan ɗinka ba. Jama'a, ku dubin da muke ɓata lokaci, ba mu san darajar lokacin ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa ni'matani maghabunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Yace wato abubuwa guda biyu na ni'ima Mutane suna asarar su da yawa, suna asarar su da yawa. Magabunun fihima, wato mutane suna barin dama tana wuce su, shine ma'anar magabun, wato suna barin dama tana wuce su, dama tana wuce mutane. Ga abun alheri amma sun bar dama ta wuce. Me ya faru? As-sihhatu wal farag, lafiya. Sanda kake da lafiya ya kamata ka yi zikiri, ka yi salati, ka yi istighfari, duk ba ka yi ba. Wal farag, da lokacin da yake ba lokacin aikinka ba ne, ka tashi daga aiki, kasuwa kake yi, ka taso daga kasuwa, ofis kake yi, ka taso daga ofis, sana'a ce, ka taso daga sana'a. To yanzu wannan lokacin me za ka yi da shi? Sai ga awa ɗaya, awa biyu ana kallon fim, awa ɗaya, awa biyu ana kallon fim. Ba zai dai haƙura da kallon fim ba, musamman mata. Ko ya da zo da matarsa akan mata nasiha, ya ce malam kallon fim ɗinta ya yawa, na ɗauki talabijin ɗin na ɓoye, ta koma kan waya, kuma kowa lokacin tana da ke da waya. Ce fima-fimai ne a ciki, ta kalli wannan, ta kalli wannan, ta kalli wannan, ta kalli wannan. An ɓoye talabijin amma ba tsira ba. Ta ɗauko waya kuma sai loda fima-fimai take a ciki tana kallo. Yau ɗin nan na ce kina ɓata lokacin ki ne a banza yi. Abin da mijinki ya gaya miki, abin da zai amfane ki ne, abin da zai amfane ki ne. Magabunun fi ma kathiru minan nas. Sannan mutum yake da lafiya sai kaga bai tafi neman ilimi ba, bai tashi yayi waɗansu nafifi ko karatun Qur'ani ba, sai mutum ya kwanta rashin lafiya kuma ya kama kame kame, ya kama kame kame, ya kamata ya sallah, ya kaza, ya kaza, ya kaza, yana ta tambayin kuma yana so ya aikin alkhairi kuma a yanzu kuma ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ga lada da ake ba mutum, yadda ka san ma'aikaci idan kai aikin gwamnatin shekara 35 sai a ce maka je ka huta ko ka yi ritaya, ka bar aikin haka, ka je ka zauna, gwamnati na maka godiya, za ta dinga baka wani abu duk ƙarshen wata, a ɗan yago wani abu ana baka, a kasa albashin ka kashe uku ne ko kashe huɗu ne, duk wata ana baka ɗan wani abu dai kana ɗan sa aljihu. To shi Ubangiji ba kashi ɗaya ko huɗu zai cikin huɗu zai baka ba, yanda ake baka yanda ake baka ba a rage komai. Gwamnati na iya haka? Masu aiki ma ana biyan su albashin da kyar, ballantana wanda ya ritaya. Saboda haka za a dinga biyan ka, ana baka ladan saboda me? Kayi wahala kana da ƙuruciya, yanzu kuma Allah ba zai baka wahala, ya hutashe ka kuma yana baka ladan. Haka idan ka yi tafiya baka samu dama ka yi ba, nan ma za a sake baka ladan. Ce inda ba don tafiyan nan ba da yanzu haka yana azumi, inda ba don tafiya ba da yanzu haka yana nafila. To kaga mutum ya ci amfanin ƙuruciyarsa kenan. To shi sa ko a duniya ai mun karanta a nan ai, ko a duniya in baka ci amfanin ƙuruciyarka ba to ba za ka huta tsufanka ba. Amma ka ci amfanin ƙuruciyarka to za ka huta tsufanka. Kana ƙarami ka tashi ka kama neman ilimi. Yanzu akwai yaron da yake haddace Ƙur'ani bai kai shekara 15 ba. Wannan tsufansa akwai hutu ko babu? Akwai hutu. Amma wani ya kai shekara 40 bai ma iya karanta Ƙur'anin ba. Wani kafin shekara 30 ya riga ya samu jari, ya samu jari, ba wasa, ba lalaci, baya wasa wajen neman kuɗi. Wala tansa nasibaka min duniya ko?
Bai yadda ya zauna yana lalace yana jiran wani ya bashi ba, ya tashi ya dage ya nemi nashi. Zuwa shekara 30 ɗin nan already ya riga ya aure, ya fara aji 'ya'ya. Idan tsufa ya kama shi sai ya zaɓi inuwar da zai shiga iko. Idan inuwan ilimi yake so ya shiga ya huta, to already ilimin ya same shi. Idan inuwan jari yake so ya shiga ya huta, yana da jari, sai ya a yi sammako a je kasuwa, shi san da ya ga dama zai fito. Ina alaji, ina bayan zai ke fitowa ba. An ga gashi a kasuwan da sai ƙarfe 11. Ta ni shi nake son gani, to ka zai ka je ka dawo ko ka jira. Jari yayi ne, ya zauna, ya zauna. In kuma inuwan 'ya'ya yake so ya huta, ga 'ya'ya nan sun taso ya musu tarbiyya, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza, sai koma sai zauna, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya ɗauki nauyin kaza. Kaga hutu ya samu aiko. Amma idan bai yi tattalin ƙuruciyarsa ba, ya ce a ƙuruciyarsa zai huta, irin samarin yau kenan, ka yaro ɗan shekara 20 amma hutu yake nema. Za ka jiƙa kanka aiki. Ko ka huta ne in ka tsufa, ko ka huta yanzu ka sha wahala in ka tsufa, ko ka sha wahala yanzu ka tsufa ka huta. Na gara ka zaɓi ɗaya. Ku dinga gaya musu gaskiya. Yanzu ba lokacin hutu ba ne wallahi. Saurayi ya huta, ka garo saurayi 20 yana bacci da safe, bacci tashi ba za ka yi baccin ka tsoho ba kenan. Saboda haka yan uwa a dinga gaya matasa irin wannan. Ƙuruciya ita ce take gyara tsufa. Lokacin shan wahala kenan. Ka zama jarumi, kar ka zama mai lalaci, kar ka yi fatan wani ya ɗauka ya baka, kana da ƙuruciya. Allah ya taimake mu. To sai Allah Maɗaukaki ya rubuta masa wannan ladan aikin da yake yi sanda yake da ƙarfinsa. Saboda haka mutum amfanin lokaci da lafiya to za su amfane shi, za su taimake shi. Fa yaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika al-yawmi li kulli imri'in la yushriku billahi shay'a. Wannan rana kuma ta Litinin da Alhamis, Allah na gafarta ma kowane musulmi kurakuran shi wanda ba aikata shirka. Allah ka tsare mu da aikata shirka. Sai ya ce amma akwai sharaɗi, illam ra'an kanat bainahu wa bain akhihi shahana, sai wanda yake tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba, ba sa magana da junansu. La haula wala quwwata illa billah. Ga dama ta samu amma kash, gara ɓasa za a maka gafara a Litinin da Alhamis, amma kash kana can kana gaba da ɗan uwanka, sai a ce utruku hadaini, waɗannan mutanen guda biyu masu gaba ku ƙyale su tukunna, hatta ish hatta yastaliha, sai sun shirya. In suna son a ci gaba daga musu gafara su shirya, an ba sa so su ci gaba da zama a haka. Utruku hadaini hatta yastaliha, manzo Allah sake maimaitawa, wayannan ku ƙyale su sai sun shirya. A wani hadisi manzo Allah sama yake cewa idan suka mutu kafin su kai ga shiryawa sun mutu 'yan wuta, sun mutu 'yan wuta. Duk wanda yake gaba da ɗan uwan shi aka kai kwana uku baya ba sa magana da junansu, to za a dakatar da karɓan ayyukan shi na alkhairi, za a dakatar da gafaran da ake masa na Litinin da Alhamis. Sannan kuma ya kuskure ya mutu a wannan tsakanin, ya mutu dan wuta. Ku duba sharrin gaba, ba abin da ake kiya musulunci irin gaba. Annabi sallallahu alaihi tafiya yake ba da sahabbai, aka je inda za a ɗan yada zango, Wasu ka ware nan, wasu ka ware nan. Ya ce a'a, ku haɗe guri ɗaya, ina son gan ku a haɗe guri ɗaya, shaiɗan kare samu sarari ya shiga tsakanin wa'annan ɗin da wa'annan ɗin. Wa'annan sun zauna nan, wannan sun zauna, an ba su aka yi ba sai wa'annan su dinka waye da wa'annan, wa'annan suna yi da wa'ancan. To ku haɗu wuri ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. Rawat Tirmidhi wa hasanahu. Imam Tirmidhi rawaito hadisi ya inganta shi kuma, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sama kala ya ce tu'radul a'malu yawmal ithnain wal khamis, ana daga ayyukan bayi a ranar Litinin da Alhamis. Fa uhibbu an yurada amali wa ana sa'imun, ni kuma ina so a duk waɗannan ranaku da ake ɗaukan aiki a ɗauki aiki na akwai azumi a cikinsa. Rawa Muslimun an Abi Hurairata radiyallahu anhu, Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, anna Rasulullah sama kala, manzo Allah ya ce tuftahu abwabul jannati, ana buɗe kofofin aljanna yawmal ithnaini wa yawmal khamis, a duk ranar Litinin da duk ranar Alhamis. Fa yughfaru li kulli abdin, ana gafarta ma kowane bawa, la yushriku billahi shay'an, wanda baya Allah shirka, illa rajulan, sai dai mutumin da kanat bainahu wa baina akhihi shahana, sai mutumin da yake tsakaninsa da ɗan uwansa akwai kauracewa, ba sa magana da junansu. Fa yuqalu, sai a ce anziru hadaini, ku saurara ma waɗannan, hatta yastaliha, har sai sun shirya. Anziru hadaini, ku saurara ma waɗannan guda biyun, hatta yastaliha, har sai sun shirya. Anziru hadaini, ku saurara ma waɗannan guda biyun masu gaba, hatta yastaliha, sai sun shirya. Allah ya kiyashe mu da gaba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.